Kafin shiga cikin wannan shirin ɗin da jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna tuna muku a taimako da wannan bawan Allah ke nema. Matashin ɗan dambe ne na ɓangaren Jamus, kuma ya yi bugan ɓangaren Gurmaɗa ko dai samu wannan accident ɗin, wanda Dogon Carki sunan shi, wanda a da yanzu kuma ya dawo Dogon Bahagon Mai Takwasara, wanda Allah subhanahu wata'ala ya kama a lalura ta accident inda ya yi mummunar karya a cinya, wanda ya kira yana kuka yake bayanin cewa lallai a lokaci ya wanda ya kamata a ce sun koma asibiti, amma babu kuɗi, wanda a tun jiya muka yaɗa muku a cikin sharhin da muka yi, wanda har yanzu dai muna tuna muku dukkanin abin da Allah subhanahu wata'ala ya hore mutum yadda zai iya badawa, to ya turo ga account number nan a ƙasa, kuma ya turo tela account a WhatsApp ɗina gashi nan, wanda wannan number kuma kuke gani, saboda idan mun kai mashi kuma mu gaya mai suna, kuma mu tabbatar da cewa dukkanin abin da aka ba da, idan naira 1 ce, insha Allahu ta kai ga hannun shi. Allah Ubangiji ya ba da ikon taimaka shi, kuma Allah Ubangiji ya bashi lafiya, kiyaye mu daga miyagun kaddarori a farmafiyan halitta Annabi Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
La ilaha illallah Muhammadun Rasulullah. Yau da gobe kayan Allah ba mai gama ta sai lillahi.
Masu kallon mu da sauraron mu na cikin faɗin duniya, ina yi kowa sallama ta addinin Musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kamar yadda ku sani, suna na Shamsu Shagon Niga, kuma yana farin cikin kasancewa da ku a daidai wannan lokacin da zan gabatar muku da wani a takaitaccen faifai mai taken Fansar Alasan. Wannan wanda ya ƙunshi wasu fansoshi ne wanda ke gaban Alasan, duba da ya kare da ko in ce ya biya Bahagon Mai Takwasara fansar kisa biyu da ya masa da babu ko ɗaya, wanda ake ta cece kuce akan wasu fansoshi wanda a har yanzu suke kan Alasan, wanda wasu suna kan yi ƙari, wasu kan rage. To insha Allah dai a wannan faifan zan kawo muku su kamar yadda za ku gani insha Allah, wanda wannan fansoshin gaba ɗaya wanda ke bin su sai to ne daga ɓangaren wanda ke bin Alasan. Wannan fansoshin sun fito daga ɓangaren Gurmaɗa ne, wato jikokin gundumi da yan balan bako shi masu shan kunu shafa ya ciki. A insha Allahu zan gabatar da wannan faifan ne ba don wani abu ba sai don nishaɗantar da ku da kuma a tabbatar muku ga fasoshin da ke gaban Alasan, duba da wasu kan ganin cewa wai autan FBI yana bin Alasan kisa, Alasan shi ke bin autan FBI kisa, ba ɗaya ma ba biyu ba. Ma dai wa'annan da na zan kawo muku a halin yanzu tabbas su ne ke bin Alasan a kisa a halin yanzu, wa'anda kuma wa'annan fasoshin ina tabbacin Alasan yana buƙatar ci ya ga cewa ya biya su, wanda amma wannan Allah shi ne a masani. Wanda zan fara da shi insha Allahu kamar yadda za ku gani, zan fara ne da Bahagon Zayyanu, saboda a nan dai mutum uku ne a ka muku wanda a yanzu dai su ne ke bin Alasan Garkuwar Bahagon 'Yan Sanda kisa, wanda kuma a wannan shekarar muna tunanin cewa babu wanda a dambe ba zai haɗa Alasan da shi ba, sai dai me ba a sani ba me hukuncin da Allah zai rama ne ko ba zai rama ba. Allah ka san Allah shi ke da ikon shi, dukkanin wani abu da za ka yi mutum sai dai kai mai fatan alkhairi ne kuma kai mai fatan nasara ko shi waye. Da haka kai tsaye za mu fara da ɗan dambe na farko, wato Kifi Musulmin Nama, wato Bahagon Zayyanu, wanda da cikin 'yan dambe shi ne ke bin Alasan a kisa huɗu babu ko ɗaya. Kuma ba ma wannan ba, zan iya cewa ma cikin 'yan dambe banda a shi Bahagon Zayyanu babu wanda ya taɓa ma Alasan kisa huɗu zuwa yau a rayuwar damben a shi a Alasan Garkuwar Bahagon 'Yan Sanda, wanda wannan shine kisa na ɗaya wanda kuka gani. Ga wannan kuma a cikin jerin shine na biyu, wanda dukkanin wanda zai kalli huskar Alasan a nan ya tabbatar da cewa lallai lallai Alasan yana cikin ƙananan shekaru ne nan sosai, ko ce ma yana da ɗan matashi ne, amma dai yaro ne a nan wurin sosai, duk da shi kan shi Bahagon Umar da yano a nan ɗin matashi ne, amma zai sama da shi Alasan, wanda idan za ku duba ya gani ya kori a ji. Haka zalika a wannan cikin jerin kisoshin wannan na uku ne, wanda shi kuma Bahagon Zayyanu ya ma Alasan shi ne a cikin garin Katsina ta Dikko ɗakin kara. Kunya gare ku ba dai tsoro ba, inda dukkanin wanda zai san Alasan to ya san nan Alasan lokacin ya fara tasowa ne, ya fara karɓa sunan sana'a Alasan.
Wanda an yi shi ne a cikin garin jihar Katsina, wanda shi dai Bahagon Zayyanu, kamar yadda dukkanin bayanai za su zo, za ga cewa har a cikin 'yan dambe ma, ba 'yan kallo kaɗai ba, a koda na ɓangaren Jamus ne, za ku ga suna da kyakkyawar fahimta da shi Bahagon Zayyanu, duba da bai da matsala, wanda ko jiya jiya ɗin da nake magana da ku yayi wani abu a gidan dambe Sokoto wanda ya burge ni sosai, wanda wannan bawan Allah shi ne wanda daidai gwargwado ba surutu, ba rigima, ba zagi, ba rashin kunya, sai dai abin da ba a rasa ba. Shi wannan dan adam ba ka iya cewa mutum ka wanke shi gaba ɗaya ba, amma da shi wannan bawan Allah yana da shaidu a gun mutane sosai na kowane ɓangare. Idan da ya wannan ya san gaskiya ne, ya san Bahagon Zayyanu mutumin kirki ne. Wanda wannan kisan dai ya yi ma Alasan shine cikin gidan nan Katsina, wanda ina so mutane su duba su haɗa shi da kisan da yan Bahagon Alkansila, wanda ake cewa Alasan ya zo yin kafa ne ya faɗi. Ku duba ku ga yanayin yadda damben, kun gani, kun ga yanayin damben Alasan ne wannan. Da haka kisan da Bahagon Alkansila ya yi ma a Alasan, idan da nazari, wannan kisan ba kisa ne ba wallahi. Haka zalika wannan shine kisan da Bahagon Zayyano, wato Kifi Musulmin Nama, ya ma Alasan a cikin garin Kano, wanda a jerin kisoshin da na tsara muku nan dai shine na huɗu din da ma huɗu din ne, wanda a shi ma wannan an shi ne cikin garin Kano. Ma'ana dai Alasa da shi Bahagon Zayyano ya ma Alasan kisa uku a cikin garin Kano, yayin da kwara ɗaya kuma da ya ma Alasan cikin garin Katsina ne. Wanda idan za ku duba wannan damben, an yi ɗauki ba daɗi, inda Bahagon Zayyano ya nuna cewa ƙwararren damben dambe ne, duban da nan ya taɓa Alasan ne, yayin da Alasan ya girgije, inda bai yi amfani da dama ba, bai yi wasa da dama ba, inda ya zo ya sake jihuma Alasan hannu, wanda wannan ya bashi nasarar bige Alasan, wanda wannan shine kisa na huɗu a cikin jerin kisoshin da muka yi muku alƙawalin za mu kawo muku. Ga sanan dai, walillahi alhamd. Haka zalika ina so mutane su fahimci cewa shi fa Alasan Garkuwar Bagon Shagon 'Yan Sanda ya yi dambaye banda wannan na kisan da Bahagon Zayyano ya mai. Ya yi dambe da Bahagon Zayyano wurare daban-daban banda wannan kisan, ana huɗu da bako ɗaya. Insha Allah a lalace dai na ina kyauta zaton cewa an yi damben nan wuri ya sau ya kai sau 10, wanda wannan an yi shi ne a cikin garin Ogere, inda shi kan shi wannan damben dai ya tashi ne babu wanda ya bige a wani. Wanda idan za ku duba yanayin damben, za ku ga dambe ne da tsantseni da kiyayewa, duba da cewa shi Alasan ya san Bahagon Zayyanu, kuma ya san kusakuran da yake maybe shi Alasan Bahagon Zayyanu yake bige shi. Don haka abinda zai yi ƙoƙari shine ya ga cewa wancan kurakuran da ya yi ya gyara su. Amma dai a wannan damben dai lallai kisa bai shiga ba, an tashi ne babu wanda ya bige a wani. Wanda wannan damben gaskiya an shi wuraren gidajen dambe da yawa sosai, wanda an sha damben mota cin motar mai girma gwamnan jihar Sokoto, Dr. Alhaji Ahmed Aliyu, a nan cikin garin Sokoto, inda wannan damben bai yi gwani ba, shi ma ya tashi babu kisa. Wanda wannan rugun tsumin da kuka ga an yi wannan abun, shi shi kadai ne ma fa abin da aka yi wanda bai wuce sakan 15, kai bai ma wuce sakan 10 ba, inda dai da ƙarshe still dai haka aka ƙare, babu wanda ya sake taso ma wani, ballantana har ya kai ga kisa. Wato dai ma'ana kai tsaye dai wannan damben shi kashi ya tashi ne babu a wanda ya bige a wani tsakanin shi Alasan Garkuwar Bahagon 'Yan Sanda da kuma Bahagon Zayyano Kifi Musulmin Nama, inda alƙalin wasa ya raba. Haka zalika sun sake wani dambe a nan da cikin garin Sokoto, inda tabbas tabbas wannan damben turmi ɗaya ne, amma an minti 8, yayin da babu wanda ya bigi wani a tsakanin su, inda Bahagon Zayyano ke nuna cewa fa damben na Alasan ne, dalili ko saboda shi yana da Alasan kisa huɗu. Idan dai har Alasan yana son rama, shi ya kamata ya kama iban dambe, ba shi ya kama Alasan dambe. Da haka sai dai kawai Bahagon Zayyano ya yi bushiya ya naɗe, wanda shi kanshi an tashi wannan damben dai babu wanda ya bigi wani. Dambe na gaba da za ku gani shine wani damben da Alasan fa ya fara samun dama, zuciyar ta kawo ta ko ai ko a ƙare, inda ya riƙa shigar Bahagon Zayyanu yana kai mai duka, inda da lamari ya lamari sai muka ga Bahagon Zayyanu a wannan damben yana wasu abubuwa waɗanda ba mu saba ganin yana yi ba a damben sa da kuwa. Wannan abu ba komai ne ba illa runguma. Yayin da Alasan da ya taso, za ga idan Bahagon Zayyanu ya ci balbalin bala'i, za ga ya rungume Alasan, wanda abun a yanayi ne na dambe da dabaru, zan ce na dambe.
Wanda wannan dai gaskiya shine wanda kun gani ya je ya ga balbalin bala'i, wallahi ya rungume Alasan, wanda kuma ban ga layin shi ba ta ba bai da za a yi kaga wannan doki mai ƙarfi a gaban ka, kuma ka san cewa ka ci bashin shi baka biya ba, kuma ka san dai inda da lafiya wataƙila tabbas sai ka biya wannan bashin kuma kai wasa. Ya sake a rungume Alasan Garkuwar Bahagon 'Yan Sanda, yanda dai da ƙarshe ma dai a shi Bahagon Zayyanu da ƙarshe ke neman uzurin cewa a yi mai afuwa, wallahi ba zai iya ba. Kamar yadda dai idanunku suke gani, ba magana ce kawai ba. Wanda shi ba ya shi dai a cikin garin Kano, wanda insha Allahu, insha Allahu ina kyautata zato na cewa bi iznillahi idan Allah ya ma abin da nake so, insha Allahu ba da jima ba sai na shiga gidan damben Kano na zauna na baje na ɗau lokaci, sai na shiga gidan damben Katsina na zauna na baje na ɗau lokaci, alfarmar fiyayyen halitta Annabi Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Daga ƙarshe kuna da gani shi ba gwamnati yana shi ba da uzurin cewa dan Allah mai uzuri dai wallahi ba zai iya ba. Wannan dan na yi cikin garin Katsina kamar yadda kuke gani a wa ƙarshe ƙarshe shekarar da ta wuce ta kakar dambe, wanda da wannan dambe an yi shi ne amma dai babu wanda ya bige wani a cikin jihar Katsina, inda a can damben da ya ci gaba ta ji can jihar. Amma dai sai tun daga wancan damben da ya wuce na gaya muku cewa Alasan kamar ya samu hanya ne na ya ci gaba da shiga Bahagon Zayyanu, a yayin da shi kuma Bahagon Zayyanu dukkan wannan da ya san shi ya san ɗan dambe ne wanda ya zarce da wasu abubuwa wayanda insha Allah dukkanin wanda da ke kallon dambe kuma ya san dambe ya san su, musamman dai baya da rikici, sannan kuma daidai gwargwado a Bahagon Zayyana na cin duka, ba duk duka ke kada a Bahagon Zayyano ba. Sun sake wannan damben still a cikin garin Katsina, wanda wancan daban ne, wannan dambe ne na kuɗi aka saka, inda shi ma dai a wannan damben shi Bahagon Zayyanu dai ya ci gaba da rungumar shi Alasan. Amma dai daga ƙarshe abinda sakamako ke nuna har ila yau shine fa har yau dai ana nan 4 da babu ko ɗaya har yau ɗin nan da nake a wannan maganar, ko kuma in ce da a daidai lokacin da kuke kallon wannan shirin. Dan nan na gaba shine Dogon Dogo Mai Takwasara, wanda wannan shine da shi kuma yana bin Alasan kisa 3 babu ko ɗaya, wanda wannan shine dambe na farko da shi Dogon Dogo ya bige Alasan, wanda an shi ne a cikin garin Abuja kamar yadda kuke gani, wanda wannan kisan shi kan shi Alasan a gunshi ba ma wani kisa ne ba, wanda shi kan shi ya jima yana mamaki, wanda yana daga cikin dan bayan da aka yi tunanin cewa dole dole za a maimaita su a cikin wannan shekarar, amma sai gashi a wannan shekarar Allah cikin ikonsa kowa yana wuri daban, wanda yanzu haka shi da Alasa yana Kano, shi kuma Dogon Dogo a yana Lagos. Wanda Dogon Dogo Allah Ubangiji ya mai wata martaba a dambe ta bai sauran faɗuwa. Dalili kuwa saboda a idan ba za ku manta ba, tun daga nan mai sarauta ya zuwa yau bai faɗi ba shi Dogon Dogo Mai Takwasara. Wannan shine kisa na biyu da ya ma Alasa a cikin garin Marabarin ya, inda wannan kisan ya bata mu dukkanin wani masoyan Alasan da ke duniya rayuwa kaf, duk wani wanda yake san Alasan lallai babu shakka wannan damben, wannan kisan ya bata mai rai, duba da cewa shine jagora arewa a yanzu, ko in ce Jamus. Kisan ya kai kisa, ya yi muni, amma dai wanda ya kisa shi kan shi kuma a babban nan dambe ne wanda za ku ga yadda aka yi murna, wanda wannan dama na riga na nuna muku cewa duk kuka ga ana irin haka, ana idan aka bige mutum an zo ana ihu, to jarumi aka bige ba rago ba ne ba, wanda lallai ta tabbatu. Wannan kisan shi ne kisa na uku wanda an shi ne ranar ajan Dogo Mai Takwasara a cikin garin a gidan Ali Zuma da ke biyu, wanda wannan kisan a rayuwa ta dambe, wanda ya san dambe, wallahi wannan kisan, wallahi wannan kisan ba kisa ne, amma me an ba da kisa. Don haka wannan ɗaya nan a halin yanzu ana kisa 3 da babu ko ɗaya ne, wanda an jima ana murna da mata a cikin wannan filin, duba da cewa wanda aka buge ɗin gwarzo ne kuma jagora kuma cikakken namiji wanda ake buƙatar faɗuwar shi, kuma babban abokin gaba na Dogon Dogo Mai Takwasara a duniyar dambe, wanda babu wani dambe a ƙarshen wuce da wanda ke wannan damben zafi, wanda kuma wannan shekarar ta fara yanzu kowa na
Wannan ba ga dai gurin faɗi dai suna cikin daɗi wallahi.
Wallahi wanda ya ba su ba su ba kada sai ko ya gani ya barka Allah shi ya ba dai a yanzu Alasan yana ganin shi kuma yana.
Sai kuma ɗan dambe na gaba shine Sangon ɗan Baraka saurin girma, wato da shashen Gurmaɗa, wanda ya yi ma wannan Alasan wannan kisan ne cikin garin Katsina, wanda kuma shine dambe ɗaya kwara ɗaya da suka yi har yau ba a sake ba. Damben su kenan na farko, kuma damben su na farko da ya bige Alasan, wanda ya zuwa yanzu ba rama ba. Amma dai Alasan ya fara ma fansarsa a kisa biyu da Bahagon Mai Takwasara ya mai, wanda ya fara ma shi ne cikin wannan shekarar a cikin garin Kano, wanda daga sati ɗaya ne zuwa biyu ke tsakanin wannan damben, a sati ɗaya ne ke tsakanin wannan damben da wannan damben dai ai shi dukan su an yi su ne a cikin garin Kano, wanda nan ne na kuɗi, wanda wannan shi ne kisa na farko da shi Alasan ya rama, wanda bala'i ya sa Bahagon Mai Takwasara da kanshi da kanshi wallahi ya kai hannun shi ta kasa. Bala'i ko da magani ba daɗi, inda wannan kallo a junior ne ce yana nuna ma Bahago shi mace ne. Wannan shi ne kisa kuma na biyu da ya mai, wanda a wannan Asabar ɗin da ta wuce, wanda shi ma dai a cikin garin a Kano ɗin ne Alasan ya yi ma Bahagon Mai Takwasara wannan kisan, wanda wannan kisan kisa ne na raba gaddama, wanda kuma an yi shi ne ƙasa da minti 1, kai kusan ma iyaka sakan 30 Alasan ya kai Bahagon Mai Takwasara ya baro, kuma ya mai kisan ba raba gaddama ba, wai a bigin mutum a zo ana ta gaddama kisa ko ba kisa ba, ya hutar da shari'a. Ina jinjina ma Alasan akan wannan, kuma ina jinjina ma Bahagon Mai Takwasara ruwar cewa ya kai namiji inda ake kai namiji ya kai. Alhassan a farkon shekarar nan fa ya bige wanda shine da dan damben da ya bige shi na ƙarshe a shekarar ta wuce, wato Bahar Shagon Yalo, a cikin gidan damben ɗaya daidai, wato na nan da ya garin a gidan Alaba, gidan National Chairman Aminu Kaura Goje. Haka zalika ya bige Bagon Alkansila a cikin garin Kano. Duda wannan damben ya zo da wani zan ce tangarɗa, amma mu dai a wurinmu wannan kisa ne, amma a zahiri abin da ke ƙasa yanzu fa kisa ɗaya da ɗaya ake, mutane su iya fahimta, kisa ɗaya da kisa ɗaya. Haka zalika ya bige wanda ya daɗe yana cika baki a kan shi, wato Bahagon Tabara, duk da ya cikin garin a nan Ogere, inda Alasan bayan ya bige shi ke nuna mai har yanzu kai ƙaramin yaro ne, wanda a Bahagon Tabara a jiya ya bige. Kun gani gashi nan Alasan ya nuna mai cewa kai yaro ne. Haka zalika ba a ranar da Alasa ya sauko Kano Ya bige matashin ɗin wato dogon Bahagon yaro a cikin garin Kano.
Gashi nan dai. Ana yin damban fa.
Kuke gani wanda Yana daga cikin
Ana yin damban fa. Yaron nan fa dogon Bahagon Zayyana akwai lissafi. Wallahi Allah, gashi nan ana buga dambe.
Amma dai Alasan ya riga ya
Alasan da shi da dogon Bahagon Zayyanu.
Daga
Yau dai kan damban nan gashi nan dai.
cikin garin Wallahi ko hutawa bai yi ba.
Ga dai damban nan.
Wanda jiya jiya ɗin nan wani matashin dan dambe da ake ce ma Shagon Ya jarraba sa a sauran Alasan
Ayya. Gashi nan dai. Ga dai damban nan. Babu Kano ita kuke tare da shi, ya samu Alasan a ciki ba. Wallahi ya samu Alasan a ciki. Ya kashe makwado, shi ma ya kai shi. Alasan ya kai hari mai zafi.
Alasan ya bashi dambe wanda dama haka muke so.
Wannan dogon Bahagon Zayyanu Ya ƙara kai hari. Amma harin dai gashi nan dai Alasan
In mutum yaro ne kuma mai yaro ne a cikin inda Alasan ya mai kumus ɗaya ba ƙari ya ba abin da ya wuce. Wa'annan dai su ne kashe-kashen da Alasan ya yi zuwa yanzu, bayan da ya bibbigi Yahayan Tarasa, ya hallaka Garkuwar Cindo, duk da ba a ba da ba, da dai a sauransu. Wanda jama'a, wannan shine ƙarshen wannan faifan, wanda a nan ina kuwa fata alkhairi, kyakkyawan zato, da fatan kuma Allah ya sa mu dace. Kar dai ku manta, Dogon Carki, wannan matashin ɗan damben Gurma da ya samu accident ɗin nan, ga nan ba za ku ga mun aza muku ita daga farkon shirin zuwa ƙarshe, don ba ce ta akan ruwar da idan ₦1, ₦2 ko ₦3 ma Allah subhanahu wata'ala ya hore ma ka saka mai idan kana da hali. Wanda kuma muna neman in ka saka mai kuma ka zo a number WhatsApp dina kamar da kuke gani, da Allah ka turo min tela saboda in rubuta sunanka kuma in san waye ya turo mai. Kuma idan aka kai mai, insha Allahu za a yi bidiyo a nuna muku. Wanda dai muna cewa Allah Ubangiji ya bashi lafiya, duba da cewa ya kira wallahi yana kuka cewa kafar tasa yanzu har ta fara rubewa. Da dai wannan nake ma kowa fata alkhairi da kyakkyawan zato. Wannan su ne fansoshin da ake bin Alasan Garko Bahagon Shagon 'yan Sanda, wa'anda a zai rama ba zai rama ba, wannan lamari ne na Allah subhanahu wa ta'ala. Mu dai abin da muka sani shine koyaushe muna musu roƙo ne Allah Ubangiji ya sa su duk lokacin da suka taka dambe a taka lafiya, a ƙare lafiya, rauni targaɗe Allah ya kiyaye, faɗuwa kuma dama aikin ɗan dambe ce. Haka zalika ina jinjina ga dukkanin masu tallafa mana da kuma masu mu goyon baya ganin wannan shirin ya ci gaba. Muna godiya sosai. Wallahi ba zan iya kama sunan ko mutum nawa.
Ma dukkanin wanda ya san yana bada gudunmawa, ina godiya, ina godiya, ina godiya. Allah ka sada mu da Annabi Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ni Shamsu Shagon Niga nake cewa insha Allah ba da jimawa ba sai na zan shigo Kano, zan baje hajata a Kano, kuma zan shigo Katsina alfarma fiye halitta Annabi Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Wassalamu alaikum.